A measurement of length kuma, abin da ya shafi tsayi, abin da za mu kalla a nan kuma shine na farko SI unit, ma'ana System International Unit na duniya da ta yarda da shi na auna tsayi shine mita. Shine babban abin da ya kamata mu fara sani a wannan. Sannan na biyu, kilomita 1 yana nufin mita 1000. Haka na 1 hectometer yana nufin mita 100. Sai na uku, 1 decameter yana nufin mita 10. Sannan na ƙarshe, mita 1 na nufin sentimita guda 100. Hakanan kuma 10 decimeter yana nufin 1 meter. Sannan 10 centimeters yana nufin 1 decimeter. Sannan daga ƙarshe 10 millimeters yana nufin 1 centimeter. Yanzu misali, ga kamar yadda za a iya ma tambaya, a ce maka 10 millimeters is equivalent to dash centimeter, ma'ana milimita 10 tana daidai da sentimita nawa? Idan muka kula da kyau, za mu ga cewa gashi a nan ƙarshe an gaya mana cewa 10 millimeters yana nufin 1 centimeters. Zai idan aka ba mu misali aka ce mu maida sentimita 543, mu maida ita zuwa mita. Mun san cewa a mita 1, kamar yadda gama karantawa, daidai yake da sentimita guda 100. To, don haka muna son mu maida wannan sentimita koma zuwa mita. Don haka x meters daidai yake da wannan ɗin, tunda za mu sa shi a ƙarƙashin ɗan uwansa, 543 centimeters. A nan sai mu yi dividing, tunda abin da muke nema a ƙarƙashin 1 yake. Har kullum da haka za mu dinga gane ya za a yi dividing za mu yi ko times za mu yi. Don haka 543 divide by 100, in muka yi wannan zai ba mu 5.43 meters. Haka mun maida centimeters zuwa mita kenan. Idan kuma aka ba mu 3 kilometers ana son mu maida shi zuwa centimeter, ba za mu iya yin wannan kai tsaye ba saboda dangantakar kilomita da mita. Da haka sai mun maida kilomitan nan zuwa mita, sannan daga mita za mu maida shi zuwa centimeters, tunda mun san cewa 1 kilometer daidai yake da mita 1000. Don haka 3 kilometers yana nufin mita nawa? Don haka sai mu ce x is equal to, yau x ɗin ba ƙarƙashin ɗayan take ba, don haka times za mu yi wannan times nan, sai mu ce 3 times 1000. Abin da zai bamu za mu same shi ne a meters. Don haka uku sau 1000 zai bamu 3000 meters kenan. Tunda yanzu mun samu meters, sai mu yadda muka yi a wannan misali na ɗazu, sai mu ce kamar yadda muka saba ta, mun san cewa 1 meter shine 100 centimeter.
Da haka wannan da muka samo yanzu, mita 3,000, ita kuma tana nufin sentimita nawa? Kaga sai mu ce y is equal to, kaga a nan ma times za mu yi, tunda abin da muke nema ba a ƙarshen 1 yake ba. Da haka sai mu yi nan times nan, sai ba mu 3000 multiply by 100. Abin da za mu samu a nan shine a mitar tamu. Da haka y is equal to 3, how many zeros? 3, 2, that is 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5. Kaga shikenan, mun mai da shi zuwa centimeter. 1, 2, 3. Kaga wannan shine mun mai da shi ya koma zuwa centimeters, ma'ana kilomita 3,000 nan. Ko da kai kilomita 3, sorry, ba 3,000 ba, kilomita 3 yana nufin a sentimita 300,000 kenan. Da fatan ana ganewa. Haka kenan, duk inda kake da kilomita 3 shine yake daidai da a sentimita 300,000. Idan kuma aka ba mu irin wannan tambayar, aka ce mu tara mita 5, sentimita 140, milimita 1345, duk kuma ana son mu maida su zuwa meters. Kaga kenan wannan na farkon shi ya sha a mita yake, wannan 140 ɗin sai mun maida shi ya koma mita, sannan wannan milimita shi ma sai mun maida shi ya koma mita. Da haka mun san cewa wannan na farkon shi dama a meters yake, wannan ne za mu maida shi ya koma a mita shi ma, sannan da shi da wannan na ƙarshen. Mun san mita 1 ita ce sentimita 100. Da haka a tambayar muna da sentimita 140. Kaga mita sentimita 140 kuma shi kuma yana nufin mita nawa kenan? Don haka x is equal to, sai mu dividing wannan, ya ce 140 divide by 100. Wannan in muka yi dividing zai ba mu nawa kenan? Zai ba mu 1.4, 1.4 meters. Yanzu mun maida a sentimita 140 daidai yake da 1.4 meters. Kaga mun samu wannan. Sai shi na ƙarshen wanda yake 1345 millimeters. Shi kuma za mu mai da shi zuwa centimeter. Amma mun san cewa milimita 10 ita ce take ba mu a 1 centimeter. Shi ma wannan me za mu yi kenan? Timesing za mu yi ko dividing za mu yi? Za mu yi dividing ne saboda abin da muke nema na ƙarƙashin 1 ɗin. Don haka sai mu ce 1345 divide by 10. Muka dividing wannan by 10 zai ba mu 134.5. Kaga kenan mun mai da shi ya koma centimeter. X ɗinmu ya koma centimeters. Amma mun san cewa 1 meter shine 100 centimeter kamar yadda muka yi ɗazu. Don haka mita nawa ce ita kuma wannan 134.5 ɗin? Shi kuma a mita nawa ce? Don haka x is equal to 134.5 divide by 100. In muka yi wannan, me za mu samu? In muka yi dividing ɗinsa, zai ba mu. Don haka in muka yi dividing, ga abin da zai ba mu 1.345 meters. Yanzu duk gabaki ɗayansu mun mai da su sun koma meters. Tunda Muna da 140 centimeters, shine da muka yi shi ya koma 1.4 meters. Hakanan 1, 3, 4, 5 millimeters, shi kuma muka samu 1.345 meters kenan. Don haka abin da za mu yi, sai mu yi adding ɗinsu gaba ɗaya, tunda dama an ce mana 5 plus 1.4 plus 1.345, gabaki ɗayansu yanzu a meters suke. Idan muka yi adding wannan gaba ɗaya za mu sami, idan muka yi adding gaba ɗaya, ga abin da zai bamu 7.745 meters.